Da ake mata kirari. Wa ya san kirarin sallar duha? Eh? Sallar tsofaffi ko? Wai wanda duk kaga ya kama sallar duha, to ta Allah ta kusan kasancewa ne.
Lokaci.
Wannan abu ne sananne a da, ko ba haka ba? Amma abin ba haka ba ne. Sallah ce mai lada da Musulunci ya yi umarni da yinta, ba a matsayin farilla ba, ba a matsayin wajiba ba, amma a matsayin ko dai sunna ko mustahabbi, gwargwadon yadda malamai suka yi bayani. Wasu sun ɗauka sunna ce, wasu kuma sun ɗauka mustahabbiya ce. Ala kulli halin, da aikata aikin sunna da aikata aikin mustahabbi duk lada mutum yake samu. Saboda haka salatu duha ana yin ta raka'a biyu, ana yin ta raka'a huɗu, ana yin ta raka'a shida, ana yin ta raka'a takwas.
Kulle shi, bar shi yanda yake.
An ce yawanta raka'a takwas, ƙarancinta raka'a biyu. Ina fata an gane. Kuma in mutum ya ce bari ya ƙara a kan takwas, to sai ya yi niyyar nafila kawai, ba duha ba kuma. Misali, tunda raka'a biyu ake, a yi sallama, a yi biyu, a yi sallama, a yi biyu, a yi sallama. Idan yana so ya yi fiye da takwas, sun yi takwas, duha ta ƙare, sai kuma niyyar wata sallah ta nafila, tunda wannan lokaci in dai ba rana ce ta je tsakiya ba, lokacin da ya halatta a yi nafila ne. Kuma abin da ake cewa duha shine hantsi, rana ta fito, janta ya washe, ta yi fari, kuma ba ta je tsakiya ba. Shine lokacin salatu duha. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Salatu duha. حدثني يحيى عن مالك عن موسى بن ميسرة عن أبي مرة مولى عقيل بن أبي طالب أن أم هانئ بنت أبي طالب أخبرته أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى عام الفتح ثماني ركعات ملتحفا بثوب وفي ثوب واحد. Ummu Hani'u, ‘yar Abi Talib. Ana ji ko? Ta baiwa Aqil ibn Abi Talib labari cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salla amal fathi thamaniya raka'at. Ya yi sallah shekarar buɗe Makka. Raka'a yana lulluɓe a tufa ɗaya. Thawbin wahidin. Ana iya yin sallah a tufa ɗaya. In riga ce, doguwar riga daga sama har ƙasa, ma'ana ya rufe al'aura duka, sannan kuma ta zama mai kauri ba shara-shara ba, to mutum zai iya yin sallah da ita, ita kaɗai. Ko da mayafi ne, in dai ya lulluɓe jikinsa, ya iya sallah da shi, ba wando, ba wata tufa sai wannan. Da aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yin sallah a tufa ɗaya, sai ya ce, "Awali kullikum thawbani? Awali kullikum thawbani? Shin dukkan ku kowa na da tufa biyu ne?" Ma'ana, ai ba kowa yake da tufa biyu ba. Bare a ce sallah Gida ya girka. Amma duk da haka ƙorafin talauci ya cika mu kullum. Haka ne? A cikinmu duka da wuya a samu mutum 10 da ba samu kuwa wata guda. A ga shi kun yi saɓani, wasu ce a samu, wasu ce ba a samu ba. To ya nuna wahalar abin ke. To, kun sani shinkafa. To, kun ga ashe kuka da ake yi a rage. A rage kukan nan. Kuma duk abin da ya yi tsanani a roƙi Allah, ba surutu da baki ba. A roƙi Allah, a yi aiki, a roƙi Allah. Allah taimake mu. Da wannan sallah raka'a takwas, ba a ce mana wace sallah ba ce a hadisi. Ashe
ba iri ɗaya ba ne ai.
Salatu duha ake nufi. Domin ba mu da wata sallah ta farilla mai raka'a takwas, wacce ake yin biyu a yi sallama, biyu a yi sallama, a yi guda takwas. Haka ne? Saboda haka wannan ya nuna salatu duha ce. Ina fata an gane. وحدثني عن مالك عن أبي النضر مولى عمر بن عبيد الله أن أبا مرة مولى عقيل بن أبي طالب أخبره أنه سمع أم هانئ بنت أبي طالب تقول: ذهبت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم عام الفتح فوجدته يغتسل. Ummu Hani' ita ne waccan wacce muka karanta hadisin farko, ta ce, na je gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam amal fathi, shekarar buɗin Makka. Da na je gunsa fa wajadtuhu yaghtasil, sai na samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana wanka. Wa Fatima ibnatuhu tasturuhu bi thawbin. Fatima diyarsa tana masa shinge da tufafi. Wuri fili, ba dama ya yi wanka a fili haka. Diyarsa Fatima radiyallahu anha tana masa tufafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Fatima khairu nisa'il janna.
Allahu akbar.
Khairu nisa'il janna. Ita ce mafi alkhairin matan aljanna. Garanti. Radiyallahu anha. Tana masa sutura, tana kare shi da tufafi, yana wanka. Wa qalat, sai Ummu Hani'u ta ce, fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama. Fa qala, man hadhihi? Sai ya ce, wace ce wannan? Kar ku manta yana cikin wanka. Da ta yi sallama, ba sai an ce maka sai ya amsa sallamar ta ba. Kun san amsa sallama wajibi ne ko? To saboda haka bai ce maka da ta yi sallama sai ya amsa sallamarta ba, faɗa ba. Amma ko ba a faɗa ba, ka san tun da amsa sallama wajibi ne, da aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama sallama wajibi ko ya amsa. Ina so ka kaddara a nan da ta yi masa Bintu Abi Talibin, 'yar Abu Talib. Fa qala: marhaban bi Ummi Hani'in, maraba da Ummu Hani. Falamma faraga min ghuslihi, yayin da ya gama wankansa, qama fa salla thamaniya raka'atin multahifan bi thawbin, sai ya miƙe ya yi sallah raka'a takwas yana lulluɓe da tufafi ɗaya. Bi thawbin ma'ana wahidin, da tufafi ɗaya. Bi thawbin wahid. Thumma sarafa fa qultu: ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai na ce, ya manzon Allah, in ji wa? In ji Ummu Hani. Za'ama ibnu ummi Aliyun, dan mamana ko dan mamata, dan mamata Aliyu ya raya cewa annahu qatilun rajulan, shi mai kashe wani mutum ne. Ajartuhu, ni kuma na ba shi mafaka, amma yana so ya kashe shi. Ajartuhu, na ba shi mafaka. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana ce mana: wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighuhu ma'amana. Wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka, idan wani daga cikin mushrikai ya nemi mafaka, ana neman kafirai a kashe, ya ce ni fa na tuba fa, ba shi mafaka, hatta yasma'a kalam Allah, Allah abunka ya Rasulullah, Allah, thumma ablighuhu ma'amana, sannan ka kai shi ma'aminta da ba za a cutar da shi. Istajara, ita ta baiwa wani mutum mafaka, sai ga wani mutum Aliyu, kuma ɗan mamanta ne, Ibn Ummi. Jama'a, Larabawa sukan yi amfani da Ibn Umm don tsabar kusanta mutum gare su. Domin in ka ce ɗan babana, mun san babanku ɗaya ko? Amma ba ciki ɗaya kuka fito ba. Ina fata kun gane. Saboda haka idan ana so a kusanta mutum ya ɗan uwa na kud da kud, sai a ce Ibnu um, yabna umma, la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si, yabna umma, ku ji ba. Ya ɗan uwata. Kenan ciki ɗaya muka fito, kar ka manta da ni da kai ciki ɗaya muka fito. Mun gane jama'a, Laraba suka yi amfani da wannan. Wannan ɗan uwa nata Aliyu ya raya cewa shi mai kashe wani mutum ne wanda na bashi mafaka. Waye ne? Huwa Fulan ibn Hubaira. Wato Fulan ibn Hubaira sunan mutumin kenan. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أجرنا من أجرت يا أم هانئ. Ya Ummu Hani'u, wanda kika bai wa mafaka, to mu ma mun ba shi mafaka. Kada ta ba shi. قالت أم هانئ: وذلك ضحى. Wannan sallah da ya yi, sallallahu alaihi wasallama, da ya gama wanka, ya je ya yi sallah raka'a takwas, yana lulluɓe da tufafi ɗaya. Mahallin shahidi, salatu duha yayi, shi ne mahallin shahidi. Abinda babu yake so ya nuna maka nan kawai, wannan sallah raka'a takwas salatu duha ce. Illa iyaka.
Jama'a mun gane? Sannan abin lura a wannan hadisi, an ce yana wanka, diyarsa Fatima tana masa sutura, kuma an masa sallama, kuma ya amsa. Na farko, mu san cewa yin sallama sunna ce, amma amsa sallama wajiba ce. Fa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Umarni daga Allah. Idan an muku sallama, to ku mai da amsa fiye da wacce aka yi muku, ko kuma ku mai da daidai da yadda aka yi muku. Assalamu alaikum, kai ma ka ce assalamu alaikum, ko kuma assalamu alaikum wa alaikum assalam, duk ɗaya, ka yi daidai da yadda aka yi maka. Ko kuma bi ahsana minha, ka yi fiye da yadda aka yi maka. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam wa rahmatullah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ka yi fiye da yadda aka yi maka, haka Allah ya ce. Mun samu cewa mai da sallama ɗin wajibi ne, saboda haka idan an maka sallama dole ka amsa. To a nan gashi kuma yana wanka. Mai da sallama wajibi. Abu Umar, salami ala man yaghtasil wa radduhu alayhi. Abu Umar ya ce, kamar yanzu a cikin Aujazul Masaliki, shi ma sharhin Muwatta ne mai mujalladi 12. Ya ce wane mutum? Aujazul Masaliki sunansa. Eh, Aujaz ba ma Wajiz ba, Aujaz. Ya ce akwai halaccin amsa sallama ko yin sallama, akwai halaccin yin sallama ga mai wanka, akwai kuma halaccin mai wanka ya amsa sallama, don mun gani duka ai. Qala sahibu Aujazil Masalik, mai Aujazil Masalik ya ce, qultu, in ji shi, Na ce, bi sharti alla yakuna uryana.
Eh, na sani. To shi kenan.
Sharaɗin mai wanka ya amsa, a yi masa sallama kuma ya amsa, ya kasance ba tsirara ba. Wa illa fassalamu ala makshufi auratin yukrahu. In ba haka ba, a kai wa wanda yake al'aurarsa a yaye sallama makaruhi ne, kama sarraha fi Durrul Mukhtar. لأن المعلوم من عادته الشريفة صلى الله عليه وسلم أنه لا يغتسل عريانا بل متزرا. Al'adar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya wanka tsirara, sai ya sa kwarjalle, gyauto ya ɗaura, sannan ya wanka. Saboda haka an zo an masa sallama ɗin nan, an sani cewa ba tsirara yake ba, kuma shi ya amsa sallama don ba tsirara yake ba. Kar ka je ka dinga kwala kira kana bayan ɗaki kana wanka kana tsirara. Ai na gani an rubuta a Muwatta. Jama'a, in ba ƙarin bayani, wannan karatun zai fito sosai?
Bayani ne malam, shine.
Saboda haka ɗabi'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya wanka tsirara. Kai ma in kai wanka, in dai tsirara kake, to ba za ka yi magana ba ma. Don ce mala'iku suna tare da kai matuƙar ba tsirara kake ba. Da ka yi tsirara sai su barka. Saboda haka daga lokacin da ka yi magana, sai su kaddara ka gama abin da kake yi, ka sa sutura, sai Idan suka ganka tsirara sai su tsine maka su koma. Ba a magana tsirara sai da larura mai ƙarfi, kamar yadda kuka sani, ana iya yin magana ko a sallah in larura ta taka, ko sallar ba ta ɓaci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tambayi jama'a maganar Zulyadaini, ya yi raka'a biyu ya yi sallama. Zulyadaini ya ce, "Ya Rasulallah, sallan nan rage ta aka yi ko mantawa ka yi?" Ya ce, "Ba ɗaya." Zulyadaini ya ce, "Akwai ɗaya." Ɗaya dai an yi ɗaya ne. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "A sadaka Zulyadaini? Shin Zulyadaini ya yi gaske?" Duk wannan magana a sallah ake jama'a. Suka ce, "Sadaka Zulyadaini." Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi ya ƙara rako'insa, ya yi sallama, ya yi ba'adiya. Aka sallah ko? Saboda haka idan larura ta gifta, ko a sallah ana magana, ko a tsirara ana magana. Misali, ka ga wani abu zai cutar, ko ka ji wani abu zai cutar, yara suna yi, kai kuma kana bayan ɗaki, za ka iya yin tsawa don kar a je a samu matsala. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Wannan kuma yana nuna mana akwai muhimmancin a sa ko ɗan gajeren wando a wanka. Dan in magana na ce raka'a biyu ko huɗu ko shida ko takwas. A sallar har wasiya yake yi wa sahabbai da yinta, kamar yadda ya zo a cikin ko an Abi Darda radiyallahu anhu qala: awsani habibi sallallahu alaihi wasallama bi thalathin. Masoyina manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wasiya da abu uku. Lan ada'ahunna ma ishtu, ba zan bar su ba matuƙar na raye. Bi siyami thalathati ayyami fi kulli shahr, in yi azumin kwana uku a kowane wata, ya yi wasiya kuma ba zan bari ba matuƙar ina raye.
In ka je ka kamo ruwa buta.
Wa salati duha, kuma ya yi min wasiya ta yin sallar duha. Wa bi alla anama hatta utira, kuma ya yi min wasiya cewa kar in yi barci sai na yi shafa'i da wutiri. Ya fahimci cewa in ya bari ya ka yin wutiri kafin kai barci. Ya yi barci ya yi shi da wuri shi ya fi, kar ya kubce masa. Ga wanda kuma zai iya ya tashi ƙarshen dare ya yi, to ya jinkirta sai ƙarshen dare shi ya fi. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Karanta mushriki ablighu ma'amana. Musulmai ba, a taimake shi kuma shi ba mai cutarwa ba ne. Ka san za ka ga mutane wasu ba musulmi ba ne, amma zaman lafiya da ake yi da su, kai, zaman lafiyan ya kai zaman lafiya, ba cuta ba cutarwa. To, in aka zo, maimakon ka ce shi ma ɗan uwansu ne gashi. Ya, in ya zo ya ce to shi fa ya tuba fa, ya bai cutar da kowa ba, kuma dama ka san ɗabi'arsa. Ba wai a lokacin ya ce ya tuba ba, dama can haka yake. Ba jir, to ka ba shi mafaka hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganar Allah, ya ƙara nutsuwa, ya ƙara imani. Thumma ablighu ma'amana, sannan ka kai shi ma'aminta da zai aminta. Ina fata wannan ƙarin bayanin ma yayi. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عروة بن الزبير عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي سبحة Ya sani ya ce bai taba gani na rashin tabarau. Allah sa ku gane. Yusalli subhata duha, subha nafila. Mun yi wannan kalma a baya. Wa inni la astahibbuha, amma tace bata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi ba, amma ni ina son sallar duha. Tana so kuma tana so, ashe bata gani ba ne. Ko da ta ji labari Annabi sallallahu alaihi wasallam yana salatu duha, ai ba zai hana ta ce ba ta taba gani ba. Ita gani ne ba ta yi ba, amma ta ji labari ma ai za ta iya aiki da labarin, amma ba za ta ce ta gani ba. Ai sauran nafiloli da yake yi har ya ture mata kafa in zai yi sujada, za a ce ba ta taba gani ba. Wa in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'malahu. Wa in kana, duk da cewa, wa in kana, duk da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana barin wani aiki, amma yana son aikin sai ya bari. Khashiyata an ya wa yufra, mutane su ga ci gaba ya samu abu ya musu yawa. Mun karanta yadda aka yi ko? Sau da in ya ci gaba sun yi bai hana ba, za su riƙe wannan abu da kyau. Saboda sai Bukhari shata annaha ka launu taraktuhun na muke faɗa kullum, ya ce zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Malaman hadisi, Allah ya saka musu alkhairi, suna ƙara tunatar da mai karatu da mai sauraron karatu cewa fa Aisha matar manzon Allah nan sallallahu alaihi wasallam mai daraja, kar ku manta, wa azwajuhu ummahatuhum. Yace annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum wa ulul arhami ba'dhum aula bi ba'd fi kitabillahi min al mu'minina wal muhajirin illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa kana dhalika fil kitabi mastura. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Annabin nan sallallahu alaihi wasallam aula bil mu'minina min anfusihim, ya fi cancanta komai fiye da kawunan muminai. Ma'ana kai mumini da za a tambaye ka wa ka fi so a duniya, sai ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za ka ce dukiyarka ko ɗanka ba. Da za ka ce ka fi son Annabi sallallahu alaihi wasallama fiye da dukiyarka, fiye da ɗanka ko fiye da babanka, fiye da ƴan uwanka, fiye da matarka, sai dai banda dukiyarka. Ita kam ka fi son ta fiye da Annabi. Ta to baka shigo ba. Sai ka sallama duka, da uwa da uba da komai, sai ka sallama cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi so. Sai a ce al'ana kenan, sai yanzu. Mun gane jama'a? Wa azwajuhu ummahatuhum, matansa kuma uwayensu ne. Suwa? Mu'minai. Annabi wala bil mu'minina mu'mina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Kaga wanda ya zagi matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kowace ce daga cikin su, ya zagi uwarsa. Mai hankali ya zagi mamansa? In kuma ya ce shi Ba mamansa ba ce, a to ka fita daga mu'minai. Annabi aula bil mu'minina. In ka ce ba mamanka ba ce, to kai baka cikin mu'minai. In kuma ka ce kai ma mumini ne, ce to mumini ya zagi mamansa. Wannan aya akwai wani gyaran da za a yi mata, a yi mata wani kwaskwarima, a iya zagin Aisha a sha? Da sauran matan manzo da Hafsa da sauransu, a iya zagin su a share lafiya? To a tuba. Allah, duk masu zagin matan manzo Allah da sahabban nan su tuba. Ko ba tuba a buɗe? Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Ko ba tuba a buɗe? Allah yana jira kawai da an tuba sai zai karɓa. Allah ya karɓi tuban mu. To a nan ta ce, law hushira li abawaya, da za a tayar mun uwa da uba daga kabari. Mai maganar nan Aisha radiyallahu anha ce. Babanta waye, jama'a? Mamanta wace ce? Ummu Ruman. Ai na ka gani? Na taɓa karantawa. Yau, Ummu Ruman, Allah ya yi albarka. Allah ya ƙara wa ilimi amfani. Mamanta Ummu Ruman, babanta Abubakar. Ta ce da za a tayar min da uwa da uba daga kabari, ga su nan yanzu sun dawo, a ce saboda tada su da aka yi ɗin nan ki daina sallar duha, sai ta ce su koma su ci gaba da mutuwa, ni zan ci gaba da sallar duha. Abin da wurin yake nufi. Ma'ana da za a ba ta zaɓi tsakanin tada mamanta da tada babanta da sallar duha, wanne ta zaɓa? Sai ta ce su ci gaba da zama a kabarinsu, ta zaɓi sallar duha. Ya kuka ga ƙarfin salatu duha? Ma taraktuhunna, ba zan bar su ba. Wannan raka'o'i takwas da nake na duha. Jama'a, mun gane ko ba mu gane ba? Jami'u subhati duha. Babin da zai magana akan abubuwa daban-daban da ya tattaro na nafilar duha. Subha an-naflu. حدثني يحيى عن مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة، أن جدته مليكة، kakarsa Mulaika, دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام فأكل منه. Laraba suna da ɗabi'a wacce mu ba mu riƙe ta sosai ba, kuma tana da kyau. Sai mutum kawai ya shirya abinci a gida. Ba mun muna karatun nan ba, sai wani ya zo ya ce, to, da Allah a faɗa wa jama'a yana gayyar cin abinci a gidansa ranar Juma'a. Jibo ya yi dariya. Me yasa ne dariya, Jibo? Yawwa. Ai, na ce ba mu iya ba ne, ai akwai masu halin da za su iya. Ya kamata ai, in akwai mara shi kuma akwai mai shi. Sudan mun fi Sudan talauci, Sudan ta fi mu talauci. Sudan ta fi Najeriya talauci. Sosai, sosai. Sosai. Amma Balaraben Sudan ya kira ka shirya maka liyafa, ai sai ka manta hularka. Sai su shirya abinci na musamman dan baƙi, cewa yau sai ya shirya ya faɗa yau ya baka lokaci. Wallahi sai ya ce, ka ciyar da kanka yunwa kafin lokacin. Don in kana so ka ji daɗin abinci, to ka ji yunwa. Sai ya ce ka ciyar da kanka yunwa, ƙarfe kaza ina da da'awa. Faɗa wa mutane a je a zauna ana hira, ana cin abinci, ana Zama ɗabi'ar mu ba ko koyarwar mu ba ta yi ƙarfi a kai ba. To, Mulaika ta kira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bi ta'ami, da wani abinci da ta shirya. Fa akala minhu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci daga abincin. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: qumu linusalliya lakum. Ku miƙe mu yi muku sallah. Ya yi wannan sallah don neman albarka kuma ya gwada darasi, ya gwada darasi. Ku tashi muku sallah. Qala Anas: faqumna ila hasirin lana qad iswadda. Sai muka tashi muka tafi gun wata taburmar mu ta yi baki kirin, tabarma irin ta kaba. Kuna ji? Tabarmar mu ya yi baki min tuli ma lubisa, saboda tsawon zama da shi a kansa da shimfiɗa da ake yi, ya yi baki. Fanadahtuhu bima'i, sai na yayyafa masa ruwa, sai na yayyafa masa ruwa. To yayyafa wa tabarma ruwa, malamai sun yi fassara iri-iri a kai wannan wuri. Shin ya yayyafa wa tabarman nan ruwa ne saboda ya yi ƙarfi don ya yi laushi, kamar yadda kuka san kaba, in aka yayyafa mata ruwa za ta yi laushi? Ɗaya. Shin ya yayyafa ruwa ne ma'anansa ya wanke saboda najasa? A'a, ya yayyafa ruwa ne saboda tsammani da ake yi don ana zaunar da yara ƙanana a kan tabarman ko sun yi najasa. Yaro yayayye in an zaunar da shi a kai zai iya najasa, amma ba a ga najasar ba. Daman ce idan kana kokwanton najasa amma ba ka gani ba, ka yayyafa ruwa. Wannan shine bayanin yayyafa ruwan nan. Ya yayyafa ruwa. Bayan ya yayyafa, faqama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, fasafafna ko fasafaftu ana wal yatimu wara'ahu. Wa yake faɗa wannan magana? A'a. Kun manta ne? Eh? Anas. Anas, ko ba haka ba? Ya ce muka yayyafa ruwa, na yayyafa ruwa, sannan muka yi sahu a bayansa, da ni da wani yaro maraya. Wal yatimu wara'ahu, ko ba haka ba? Wasafaftu ana wal yatimu wara'ahu, da ni da maraya muka yi sahu a bayansa. Wal ajuzu min wara'ina, ita kuma wannan tsohuwa Mulaika, tana bayan mu. Fa salla lana rak'atayn thumma insaraf. Ya sallaci raka'a biyu da mu, sannan ya juya. An ce sallah wannan raka'a biyu duha ce, shine mahallin shahid. Jama'a, mun gane abin da yake nufi a nan? Idan za ka yi sallah kai da mutum ɗaya, ɗaya liman ɗaya mamu, shi mamun ya tsaya a damar liman. Kuna ji? Idan mutum uku ne maza, Mamu dukansu su tsaya a bayan liman. Idan kuma kamar yadda ya faru a nan, ga liman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ga Anas, ga yatimu, sannan ga wata tsohuwa. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na liman yana gaba, da Anas da yaro maraya suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mata kuma tana baya ita kadai. Mun yi wannan karatun a baya. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? To in za ka yi sallah da kai da matarka fa, a ce matarka ɗaya ce. Jama'a, ko ba mai mata ɗaya? Ba? Na ji ne kun mai shiru. Matarka ɗaya ce za ka yi mata limanci, kama kara za ku yi sallah a gida. Kana gaba tana baya, ba kwa jerewa. Ina fata an gane. In har ɗaya tana baya kana gaba, to in biyu ma, in uku ma, in huɗu ma, haka ne. Jama'a, mun gane ko mu gane ba?
Kalmar ajuzun nan ba bambanci namiji da mace wajen ajuzu.
A ina? Ajuzu. Ajuzu na mace ce a nan. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. فأقبلت امرأته, sai matarsa ta fuskanto shi, ha, fi sarratin, tana kara, ha, fasakkar wajaha, ta mari fuskarta, wa qalat ajuzun aqim, ana ajuzun aqim, haka haka. Wa qalat ana ajuzun aqim, ni tsohuwa ce bakarara wacce ba ta haihuwa. Saboda haka ajuz mace ce kawai. Jam'uha ajaiz, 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 jam'u ajuz. A gani? Illa ajuzan fil ghabirin, illa ajuzan fil ghabirin. Can ma mace ce. Ka gane ko ba gane ba? حدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أنه قال: دخلت على عمر بن الخطاب بالهاجرة. Yace na shiga wurin Umar ibn Khattab a garjin rana, garjin rana, tsananin zafin rana shine hajira. Mun yi wannan ababin sallah in ba ku manta ba. Fawajadtuhu yusabbihu, sai na same shi yana yin nafila subha. Yusabbihu, yatanaffal, yana nafila. Fa qumtu wara'ahu, sai na tsaya a bayansa. Fa qarrabani hatta ja'alani hidha'a an yamini, sai ya kusatar da ni har ya sanya ni a gefensa ta dama. Falamma ja'a Barfa, Barfa ismu insan, ana ce Barfa, ana ce Yarfa, Yarfa mutum ne. Wannan mutum dogarin Umar ibn Khattab ne. Hajib, ana cewa dogari hajib, shine dogari mai kare abubuwa. Wannan yana da asali, hajib. Ina fata an gane. An kun duba babin alƙalanci, an ce alƙali ya samu hajibu. Wani zai iya ji haushi an ɗaure shi, in ba mai taimakon alƙali zai takarkara kawai. Allah ya sauke.
Wannan yawanci akan samu matsala, amma kaga daga yau ina fata za a gyara. Idan ka samu mutum ɗaya da shi da liman sun zama biyu suna sallah, shi mamu ya tsaya a gefen liman na ta baya ta dama, sai ka zo za ka kabbarta sallah. To in ka kabbarta sallah, sai na jere da liman sai ya yi baya, kamar yadda ya faɗa mana a nan. Fata'akhartu fasafafna wara'a, sai na dawo baya-baya, sai muka yi sahu a bayansa kamar haka. Muna sallah. Muna sallah da liman haka. Kun san abin da ya faɗa da farko? Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah haka. Shi wannan ɗaya da ya zo sai ya tsaya a baya. Umar sai ya tsaya a baya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo da shi. Umar ya dawo da shi hannun dama. To ana cikin sallah sai Yarfa'u ya zo. Da ya zo, da ya zo, tunda ya san yadda zai yi, sai ya kabbarta daidai saitin liman. Ba zai kabbarta saitin wancan ba. Kun gane? Zai kabbarta daidai saitin liman. To in ya kabbarta, da ya kabbarta sai ya ce ni kuma sai na koma baya. Liman kan yana tsaye. Yawanci daga mutum an tsaya an kabbarta an tura liman waye. Liman ba a taɓa shi. Taɓa mamu shi ne mafi sauƙi, amma ba liman ba. Da za ka taɓa mamu ya yi sahawu ya ruɗe, shi kaɗai ya ruɗe. In ka taɓa liman ya samu matsala, dukan ku ne. Saboda haka taɓa mamu shi ne mai sauƙi. In ya gane daga ji an yi kabbara sai ya koma baya. In bai gane ba sai ka yi kabbara kuma, ba kamar da wasu ke ba. Wani sai ya zo sai ya jawo shi sannan ya kabbara, ba haka aka ce ba. Sai ka yi kabbara, in ya ji ya gane ya dawo. In bai ji ba sai ka jawo shi, kai da kake baya. Ina fatan jama'a an gane.
Wajen tsayuwa, cewa da liman da wanda za su tsaya a damansa, ba za su jera kamar suna sahu ɗaya. Sai an ɗan samu ɗan saɓani kaɗan. Wannan magana
Eh, to ni ma ana ji ana faɗa, amma ban ga gun ba tukunna. Wataƙila an karatu yayi yawa. Ai, ingancinsa muke magana.
Yawwa, inganci.
Ai, ga wurin. Ina so ingancin nake so. Ban tabbatar ba gaskiya. Dan ban taɓa samun wani hadisi ingantacce, amma wa suke rubuta, wasu na rubuta. Wallahu a'lam. Ina ga wannan shine ƙarshen babi. Sai babi na gaba, at-tashdidu fi an yamurra ahadun bayna yaday al-musalli. Tsanani da aka yi akan wucewa gaban mai sallah. Alhamdulillah, ina ga darasi na gaba zai magana akan wucewa gaban mai sallah. Shin mai sallah kan Ne nasa ba za a wuce ba? Ko duk inda ya sa gaba, gabar gaba ɗaya nasa ne, komai nisan wurin. Yana sallah a can ba dama wuce ta nan. In ba haka ba ne, iya ina ne nasa? Sannan maganar da aka yi ta tsanantawa, gara ka tsaya shekara 40 ko wata 40 ko kwana 40, ka tsaya a wurin, ya fi ka wuce gaban mai sallah a irin wannan yanayi. Wannan wuri yana buƙatar bayani, kuma malamai ba su bar shi a duhu ba, sun yi bayani. Insha Allah za mu karanta abin da suka rubuta. Allah taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam.
Tambaya na ita ce, cikin hadisan da kuka karanta, ba a nuna yanayin karatun sallar duha ɗin ba. Ko wasu surori da aka fi so mutum ya karanta?
Babu, ba wata sura da aka fi so a yi a sallar duha. Sannan kuma an fi so a yi ta a ɓoye da sallah ce ta rana. Ba wai cewa ko sura kaza aka fi so, almuhimmu Fatiha da sura. Kowace iri. In ka yi Fatiha za ka yi ɗora kowace sura.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Ya Allah Ubangiji, muna tawassuli da wannan aiki da muka yi. Ya Allah Ubangiji, ka karɓa mana, ka biya mana buƙatunmu duniya da lahira. Malam da yake yi mana wannan sadaka, Allah ya karɓa masa wannan sadaka, Allah ƙara albarka, Allah ƙara ɗaukaka, Allah kiyaye mana dukkan imaninmu gabaki ɗaya. Buƙatunmu duniya da lahira, Allah ka biya mana. Wannan ƙasa tamu, Allah Ubangiji ka ƙara mana zaman lafiya. Allah Ubangiji ka ƙaro albarka a cikinta. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka wannan damuna da muke fuskanta, Allah Ubangiji ka kawo mana damuna mai albarka. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka matasanmu ka shirye mana da su, ka ba su. Ya Allah Ubangiji, ka ba mu lafiya, ka ba mu zaman lafiya. Ya Allah Ubangiji, muna roƙonka shugabanninmu na addini daga sama har ƙasa, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafe su, Allah ka kare musu mutuncinsu. Shugabanninmu na mulki, ya Allah Ubangiji, masu adalci, Allah ƙara musu adalci tare da albarka. Wanda kuma suka kauce, Allah ka dawo da su kan hanya. Allah Ubangiji, muna roƙonka ka kawo ci gaban arzikinmu ta hanya halal cikin sauƙi. Mu cika da Fatiha ga baki da abin da muka roƙa da ma wanda muka roƙa ba. Allah ka fi sanin alkhairin da zai kasance tare da mu, Allah ka tabbatar mana shi. Dukkan wani abu da muke jin tsoron sa saboda sharrinsa, ya Allah ka shiga tsakaninmu da shi. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. برحمتك يا أرحم الراحمين، يا عزيز يا منان، استجب دعاءنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Haka kuma.